أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau rana ce ta Laraba, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Muharram, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan Julai shekara ta 2024. Alhamdulillahi, ni mai magana sunana Yunusa Magaji Bala. Ina magana ne daga nan gidan marigayi Alhaji Magaji Bala, State Director na 'yan agaji. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mishi da shi da sauran malumanmu da iyayenmu da suka rigaye mu. Mu kuma Allah ya raya mu akan musulunci, ya raya mu da imani, ya karɓi rayuwarmu muna musulmai. Alhamdulillahi, mun dawo wannan lokaci domin ci gaba da wato fassaran Suratul Waqi'a ƙarƙashin darasi da muke yi na surori guda biyar wayanda suka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam furfura. Alhamdulillahi, a wancan karatu, ko a wancan zama, mun tsaya ne wato akan aya ta 56 a cikin Suratul Waqi'a, wanda muka yi matsaya kuma muka ce insha Allahu za mu dawo domin mu ci gaba wato daga inda muka tsaya. Alhamdulillahi, cikin ikon Allah, Allah ya ƙara ba mu dama mun dawo kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon amfani da ma'anoni na Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu za mu ci gaba, wanda a baya mun yi bayanai kaman guda uku. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kasa mutane zuwa kashi uku a ranar tashi alkiyama. Muka ce akwai mazowa dama, akwai mazowa hagu, akwai kuma wato wayanda suka rigaya, as-sabiquna as-sabiqun, wato was-sabiquna as-sabiqun, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, da waɗanda suka tsere, su waɗanda suka tseren nan. Wato muka ce a cikin su wayanda suka tseren nan, wato da ayyuka na alkhairi, muka ce akwai annabawa a ciki, akwai manzannin Allah a ciki, sannan akwai kuma salihan bayi da kuma ashuhada. Su salihan bayi su ne masu faɗan gaskiya ko da a karan kansu ne, su ne wanda suke zartar da adalci ko da a karan kansu ne, ko da abin ya biyo ta kansu ne za su faɗi gaskiya, ko da hukunci ya faɗi a kansu ne za su tabbatar da hukunci. Sa'an nan su ne suke wato adalci a cikin maganganunsu, kuma suke bayar da amanar da aka ba su. Wannan a cikin al'umma ba kowa ne yake zama ɗaya daga cikin wannan ba. Iya sa ba ku manta ba, a darasinmu na baya muka ce su ‘yan kaɗan ne, annabawa ne a ciki da manzanni, sai salihan bayi, wanda kuma yanzu salihan bayi suna da ƙaranci a cikin al'umma. Amana ta yi ƙaranci.
Furta gaskiya ta yi ƙaranci, sa'annan adalci ya yi ƙaranci. To shine muka ce daman su ‘yan kaɗan ne, to ba a rasa wato na Allah a ciki. Duk lalacewan da aka yi, akwai na Allah. To shine a nan muke ƙara ba da misalin su, su ne masu gaskiya a cikin komai, a cikin maganansu, a cikin aikinsu, a cikin komai nasu gaskiya suke yi tsakaninsu da Allah. Kuma ko da gaskiyan nan za ta faɗi a kansu ne, ko da zai jawo a ce sun rasa rayuwarsu ne, za su furta gaskiya. Ko da zai jawo a ce sun shiga wato wani hali na kunci ne, hali na takura, hali na rashin jin daɗi, to za su furta gaskiya saboda bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon wato aikata irin wannan aiki na salihan bayi. Mun tsaya akan wato aya ta 56 a darasinmu na baya, wato ainihin inda muka ce haza nuzuluhum yawmaddin. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ita ce liyafarsu a ranar sakamako. Su suwaye? Wato muna ba da misali ne akan wato ahalil nari, wato 'yan wuta. Gaba Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu ne muka halitta ku, to don me ku mutane ba za ku gaskata ba? Don me ba za ku gaskata da abin da muka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba? Don me ba za ku gaskata da Alqur'ani ba? Don me ba za ku gaskata da ayoyinmu da muka aiko manzanninmu da shi ba? Afara'aytum ma tumnun. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce, shin kuma kun ga abin da kuke fitarwa na maniyi? Wato maniyin da kuke fitarwa a jikinku, kun gan shi wannan maniyin? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliquna? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, shin ku ne kuka halitta shi ko kuwa mu ne muka halitta shi? Ma'ana ana ƙara jawo hankalin mutane, wato da duk wani mutum da ya kasance a cikin wannan doron duniya, kan cewa ya fai tunani, ya fansan shi waye shi tukunna, ya san da me aka yi shi. Abin nan da yake fitarwa a jikin shi, wato wannan abun ya shiga cikin mahaifa, wato shine maniyi, ya zama gudan, yana gudan maniyi har ya zama gudan jini, har ya zama gudan tsoka tsawon kwanaki 40 40 40, har ya zama an zo an hura wa mutum rai ya zama mutum. To ya sani fa wannan gudan maniyin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu fa muka halicce shi, mu muka halitta shi ba wani ba. To don me idan muka ce ku yi abu, ko muka aiko muku da saƙo, ko muka kawo muku littafi muka ce ku bi, ba za ku bi ba, alhali kun san asalin farkon halittan ku mu muka kage shi? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Shine Allah ya ce, shin ku ne kuka halitta shi kan wannan abun, wato wannan gudan maniyi, ko kuwa mu ne muka halitta shi? Nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu ne muka kaddara mutuwa tsakaninku, kuma ba za mu zama masu gajiyawa ba. Ma'ana mu muka kaddara mutuwa tsakanin al'umma, mutuwa dole ne a yi shi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu zama masu kuma gajiyawa akan wannan ba. Yanda muka halitta muka kaddara mutuwa tsakanin al'umma, to haka kuma ba za mu zama mun gajiya wajen ɗaukan al'umma ba. Wato duk wanda lokacinsa ya yi dole ya tafi. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala inda yake cewa ba za mu taɓa jinkirta wata rai ba ko da daidai da sakan ɗaya ne idan lokacin ta yi. Ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kanmu, wato a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba wani abu ba ne mutane Kamar ku, wato ainihin a canja mutane kamar ku, kuma mu mayar da ku a cikin wata halitta da ba ku sani ba. Wannan ba wani abu ba ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanda da ba a san ku ba, wato yanda da ba ku nan, Allah ya same ku ba a san ku ba, Allah ya zama ya halitta ku, an san da ku. To yanzu kuma ba wai wani abu ne mai wahala a wajen Allah ba, wato ya musanya ku da waɗansu mutane kamar ku kuma mutanen, amma kuma ba ku ba ne, ya mayar da ku wata halitta daban. Wannan ba wani abu ba ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ana gargaɗi ne, ana so shi ɗan adam, ana so mutum ya mai da hankali, ya gane kan cewa Allah ya riga da ya fi ƙarfin shi. Allah shine mai komai, shine mai kowa, shine mai iko akan kowa, shi yake da ikon yin komai. Saboda haka mutum ɗan adam ya sallama kawai ya bi Allah. Walaqad alimtumun nash'atal ula. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma lalle haƙiƙa kun san halittar farko, wato kun sani iyayenku da ubanninku na farko da kakanninku, kun sanya halittarsu yake, kun sani an halicce su sun yi zamani, amma yanzu babu su. Shine Allah ya ce falaula tadhakkaruna. To don meye ba za ku yi tunani ba? Don meye ba za ku tuna irin wannan al'ummar ta gabatan ba? Inda babu mutuwa, inda babu Allah Tabaraka wa ta'ala, da wannan halittan tana nan? A'a, ai Allah ne ya halicce su tun farko, kuma ya sanya suka mutu, yanzu babu su, kuma kuka zo. To dole kuma wata ran za a ce ku mutu, babu ku. To Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake cewa don me ba za ku yi tunani ba? Ai kun san halittan farko. Wannan aya tana magana akan kafirai, sannan kuma tana magana akan wato musulmai gafalallu wanda suka manta da Allah, suka manta da ayoyin Allah. Afara'aytum ma tahruthun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shin kuma kun ga abin da kuke nomawa? Domin me? Ai da abincin da kuke nomawa ku ci, ku girma, ku rayu da shi. To Allah zai ba mu misali akan wannan, ku gane kan cewa wannan abin da kuke nomawan, kuke shukawa ya fito a gona. Allah ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'una? Shin ku ne kuke tsirar da shi ko kuwa mu ne masu tsirarwa? A nan ai kai naka zuwa ne kawai ka je ka share gona. In ka share gona, wato sai ka yi shuka. Amma in kai shuka, ba kai kake tsirar da shukan ba, baka san ma lokacin da shukar take kumbura a cikin ƙasa, wato ta fashe, ta fasa ƙasa ta fito ba. To Allah ya ce shin ku ne kuke tsirar da shukan nan ko mu muke tsirar da ita? Wannan duk ana ƙara jawo hankalin mutane da su gane kan cewa akwai fa mai yin wannan aiki, ba fa haka kawai yake faruwa ba. Su gane akwai wanda yake jujjuya al'amari, shine Allah. A sallama a bi Allah, a sallama a bi Alƙur'ani, a sallama a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tsira, shine kwanciyar hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce launa sha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahuna. Ai da mun so, lalle da mun sanya shi bushasshiyar ciyawa, sai ku ini kuna mamaki, bakin ciki. Allah da ya so wannan shukan da kuka yi, kuka je kuka wato ainihin wani ma aro kuɗi yayi, ya zo ya saka, wato yayi shukan, ya nemi taki, ya zo ya yi, to sai Allah ya sa duk ta zama busasshiya. Idan kun zo sai ku ga gaba ɗaya gonar ta bushe, ciyawan ya bushe. Allah ya ce sai ku ini kuna mamaki na bakin ciki, kuna mamaki ya za a yi ku biya basussukan da kuka karɓo kuka zuba a cikin wannan gonan. To Allah da ya so da haka zai yi, amma sai bai yi haka ba. To don me ba za ku gode mai ba? Allah ya ce inna lamugramun. Sai ku ini kuna cewa lalle haƙiƙa ana aza mana tara, ai wato an sa bashi ya hau kanmu. Sai ku ini kuna wannan maganganu. Saboda me? Ka zo ka zuba kuɗi a cikin gona, ka zo ka yi ɗawainiya, sai kuma yau kawai gari sai ka zo ka ga gaba ɗaya ciyawun sun zama busassu.
Allah ya zama da ita haka, babu yanda ka iya, sai dai a zauna a nan a ce ai shikenan, ya za a yi mu biya basussukan da muka karɓo? Ai shikenan, mu kan an riga da an aza mana tara a kanmu, an ɗaura mana bashi, kai ya za a yi? Iya abun da Allah ya ce kenan, sai mutane su ini suna maganganu a kai. Idan da ya so da sai haka. Bal nahnu mahrumun. A'a, sai mutane su ce a'a, mu dai zama waɗanda aka hana wa kawai. Sai mutane kawai su ini suna cewa kawai mu wannan an riga da kawai an hana mu ne kawai, wato Allah bai ba mu amfanin gona ba. Sai ku ini kuna wannan tunanin, kuna wannan mamaki. To da Allah ya so da haka zai muku, amma a'a, idan kuka shuka sai ku zo ku samu ciyawa ta fito, wato ainihin amfanin yayi kyau, har ku zo ku girba, har ku ci, har ku sayar, ku biya bukatunku. To tunda kun san Allah ne ya muku haka, me yasa ba za ku gode mai ba? Me yasa ba za ku miƙa al'amarinku zuwa gare shi ba, ku gode mai akan ni'iman da ya muku nan? Idan da ya so, shine ba da misali, da zai iya abin da zai sa idan kun gama shukan ciyawan naku ba zai fito ba, shukan naku ya ƙi fitowa, sai ya zama kun yi asaran duk abin da kuka shuka, saboda daman shi yake tsirarwa, ba ku kuke tsirarwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jan hankalin mutane, ya ci gaba da jan hankalin duk wani mai hankali mai tunani. Afara aitumul ma allazi tashrabun, ya ce shin kuma kun ga ruwa wanda kuke sha? Wato ruwan nan da muke sha, ruwan kogi ne ko ruwan rijiya ko ruwan famfo, kowane irin ruwa a duniyan nan, ko ruwan sama ne. To kun ga wannan ruwan da kuke sha, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa wa mutane, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun, am nahnul munziluna? Shin ku ne kuke saukar da shi daga girgije? Allah ya ce shin ku ne kuke saukar da wannan ruwan ne kan daga sama? Wayan ku ne ko dabaran ku ne yake saukar muku da wannan ruwan, ko kuwa mu ne masu saukarwa? Allah shi ne mai saukarwa. To don me ba za ku yi imani ba? Don me ba za ku sallama ba? Don me ba za ku ji abin da ake faɗa muku ba? Don me ba za ku bi manzon Allah ba, ku bi abin da yake faɗa muku nan? Don me ba za ku yi imani da mutuwa ba, ku yi imani da ranar tashi alkiyama ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce launa sha'u laja'alnahu ujajan falaula tashkurun. Allah ya ce da mun so da mun mayar da ruwan ruwan zartsi, wato wannan ruwan da mun mai da shi wani ruwa ne wanda idan ka zo ka sa shi a baki ma ba za ka iya shansa ba, sai ka ji ma baka sha'awansa, kuma ba yanda ka iya, ga ruwa yana damunka. Allah da ya so sai ya haka, sai ya azabtar da mu ko ya azabtar da bayin shi da suka ƙi bin shi. A'a, sai bai yi haka ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falaula tashkuruna. To don me ba za ku gode ba? Ai don me ba za ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya ba? Don me ba za ku bautata mai ba? Don me ba za ku kadaita shi shi kadai a cikin bauta ba? Don me ba za ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Afara'aytumun nara allati turun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shin kuma kun ga wuta wannan da kuke kyastawa? Wuta wanda muke kyastata a hali na girki ko kuma a hali na wanda za mu jawo mu yi amfani da shi, kamar fanka ko gulob ko kuma injin markaɗe, mu nemi wato abinci da shi, da duk wani abu na rayuwar duniya da yake amfani da wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi duba zuwa ga wannan wutan. Wannan wutan da muke gani, ai ba haka nan kawai ta zo ba, Allah ne ya kawo ta, Allah ne ya sanya ta ta zo gare mu domin ni'ima. A antum an sha'atum shajarataha afara'aytumun nar allati turun. Allah ya ce shin kuma kun ga wuta wannan da kuke kyastawa? Shine muka ba da misali, a antum ansha'atum shajarataha am nahnul munshi'un. Shin ku ne kuka kaga halittar itaciyar wannan wutar, ko kuwa mu ne masu kagata? Mu muka ƙagi wannan halittar wutan nan da kuke ganinta ta zo gare ku, kuke amfani da ita, ku yi markaɗe, wato ainihin ku kunna talabijin, ku ainihin saka wato duk wani buƙatunku na neman sana'a ko kuma na jin daɗin rayuwanku, wato ku yi amfani da wannan wutan. To waye ne ya kawo wannan wutan? Ba za ku yi tunani ba?
Allah ne ya kawo, ba wai haka kawai ta zo ba, kuma ya kawo ne a bisa ni'ima domin ku bautata mishi. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa: nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Mu ne muka sanya ta wata abar wa'azi da jin daɗi ga matafiya a cikin daji. Allah ya ce wannan wutar, wannan bishiya wato da aka ƙagi wato wuta a cikinta, idan mun tuna a baya da ai wato ana ainihin haɗa dutse ne da auduga a ƙyasta sai wuta ta tashi, wanda a cikin jeji kana tafiya, wanda yanzu kamar zamani ya ci gaba an kawo ashana. Lokacin da babu ashana, ainihin ana haɗa dutse ne da auduga, wato audugar na itaciya kenan, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce shin ku ka halitta ta ne ko muka halitta ta? Allah ya ce nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mun sanya ta ne wannan itaciyan, wa mata'an lil muqwin, muka sanya ta ne wa'azi da kuma jin daɗi ga matafiya a cikin jeji. Idan kana tafiya a cikin jeji kana buƙatar ka ci abinci, to ya za a yi ka samu wuta? Kaga dole wannan itaciyar da wannan duwatsunan da ake haɗa a yi da barbaru a ƙyasta wuta. Mutanen da sun sani yadda ake da barbaru a ƙyasta wuta. To wannan abubuwan da ka samu a cikin jejin nan, waye halitta shi? Allah ne halitta. Allah ya ce yayi ne domin jin daɗi ga matafiya, sannan kuma ya sanya wa'azi, wa'azi gare mu, ga wanda duk ya je kuma ya samu kansa a cikin wannan hali na tafiya. Wa'azi ne mu mu wa'azanta, mu gane kan cewa Allah ya fi ƙarfin komai, Allah kuma komai baya gagarin shi, sa'annan kuma Allah shi yake yin komai, shi ne ya kamata a bautatawa. Fasabbih bismi rabbikal azim. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce sai ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Wato duk da wannan ni'imomi wato da ya maka, baka da wani abun da za ka yi face ka tsarkake sunan Ubangijinka. Subhanallahi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wato kana kankan da kai, kana nuna kan cewa Allah shine yafi kowa, shine sama da kowa, kai baka da ƙarfi, baka da wayo, baka da dabara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. To ba sai na yi rantsuwa da lokutan faduwar taurari ba. Wato anan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana rantsuwa kenan wato da lokuta na faduwar taurari. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Kuma lalle ne haƙiƙa rantsuwa ce mai girma da kun sani. Ai wato Allah ya rantse wato da ainihin wato mafita, wato mafada na taurari, wato wannan rantsuwa ce mai girma. Amma fa da mu mun sani, mu mutane da mun sani wato wannan girman rantsuwar ta Allah Tabaraka wa Ta'ala da yi da wato ainihin mafaɗan taurari, rantsuwa ce fa mai girma, wanda mun sani kan cewa duk sanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya irin wannan rantsuwan, yana so ya ƙara jawo hankalinka ne. Domin yanzu ko a cikin magana ne, idan kana magana, idan ka ce wallahi tallahi, sai ka ga ana sauraron ka. Saboda me? An ji kayi rantsuwa. Ko ka ce a'a wallahi kaza kaza kaza, sai ka ga an tsaya ana sauraron ka. To ana jawo hankali mu kan cewa mu tsaya mu ji abin da zai biyo bayan wannan rantsuwan, ba wai ƙaramin abu bane, babban abu ne mai girma. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce innahu laqur'anun karim. Lalle shi wannan littafi haƙiƙa abin karantawa ne mai daraja, wato shine Alƙur'ani. Fi kitabin maknun, a cikin wani littafi tsararre, la yamassuhu illa almutahharun, babu mai shafa shi face wanda suka tsarkaka, wayanda suka yi tsarki su suke taɓa Alƙur'ani. A nan shine aka ce baya halatta mutum in ba shi da tsarki ya taɓa Alƙur'ani cikakke izo 60. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce tanzilun min rabbil alamin, wanda aka saukar ne daga ubangijin halitta. Afa bi hadhal hadith antum mudhinun, shin to da wannan labari ne kuke masu walakantawa? Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, kuma kuna sanya arzikinku game da shi lalle ku ku ƙaryata shi. Qalu.